In mutumin kirki ne su Balalau, wallahi gode masa ya kamata mi. Ko mu wanda muka tsaya tsayin daka sai da muka ga katin prison ɗin nan, ba wai don ba ma ƙaunar ka ba ne, ba mu ce kai ba musulmi ba ne, ba wai mun ce kai ba musulmi ba ne, ba kuma ba ma ƙaunar ka ba ne. A'a, ɗabi'unka ne muke so ka je gidan gyaran hali ko za ka gyara. To amma da yake wannan jami'ar da ka je kai karatu ta dasa maka baƙin guba, ta dasa maka baƙin guba. Idrisu, ka je gidan gyaran hali saboda rashin mutunci da rashin biyayya. Ajiyan da aka sake ka a huɗu baka, sai da ka ƙara taɓa Shehu Tijjani, sai da ka ƙara taɓa Shehu Ibrahim, sai da ka ƙara taɓa Sidi Abdulkadir Jilani. Wannan ya tabbatar da cewa man kana fi hazi a'ama wa huwa fil akhirati a'ama wa adalla sabila.
Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da aka sako Dr. Idris Dutsen Tanshi jiya, wanda ta kai ga manya-manyan malaman Izala, wato Malam Kabiru Gombe, Malam Balalau da Malam Abdulwahab suka tattake har zuwa garin Bauchi, suka je suka bawa gwamnan Bauchi haƙuri akan a sasanta a sake shi, abin da ya faru ya faru abu ya wuce, wanda ta kai ga Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya nuna cewa baya neman wannan taimakon da su wa'annan manya-manyan malaman Izala suka yi masa. Hasali ma duk wanda ya zo ya sa hannu ya sa baki a cikin abin da yake faruwa tsakaninsa da gwamnatin jihar Bauchi sakamakon ɓatancin da ya yi ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya isa, inda ya ce Allah ya isa bai yafe ba. A wannan lokaci malamai sun fara tsokaci akan wannan abu, inda malamai suka fara magana da cewa dama Dr. Idris Dutsen Tanshi butuli ne, ba shi da ba a mai gwaninta, duk inda ka kai da taimaka masa da abin nan, yanzu yanzu nan din ya fito ya baɗa maka ƙasa a ido, ba wani abu ba ne ba a wajensa. Yanzu in Allah ya yarda za mu ba haɗa ku da Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota a ji maganganun da ya na butulci da yi wa su Kabiru Gombe, inda shi Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya yi cikakken bayani akan abin da su Kabiru Gombe suka yi, duk da abu ne bai dace ba, amma ga abin da Dr. Idris ya saka musu da shi. Ku dai biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken wannan bayani na Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota. A yi sauraro lafiya.
Sircin Dr. Jaki wanda ya kamata ku fahimta butuli ne. Hadisin manzala yana cewa man la yashkurul qalila la yashkurul kasira, wanda bai gode ba kaɗan ba ba zai gode wa mai yawa ba. Man la yashkurin nasa la yashkurin laha, wanda bai gode wa mutane ba zai gode ba Allah ba. To gashi yadda shugabannin Izala mabambanta suka taso suka tausaya ma Dr. Jaki halin da yake ciki, amma da yake butuli ne ya zo yana cin mutuncin su ya kuma bai gode musu ba. To ku ƙalubale gare ku zuwa Kabiru Gombe da Balalau da su Alu ne kowa sunan shi gwamnan Yola, da suka zo suka tsaya suka yi tsayin daka suka fitar da shi. To ga tukwicin da ya baku. Daman shi kare duk inda yake yakan yi ma kowa haushi ne, kuma wannan shi ne sakamakon da ainihin Dr. Jaki ya baku. Yawwa, wannan shi ne sakamakon da ya baku, ya fito ya baku sakamako mai kyau. Saboda haka ya kamata ku sani lallai abin da Baffa Hotoro ya faɗa, yadda aka yi a kwakwalwar Dr. Jaki akwai taɓuwa. Dan bayan zai kana cikin wani hali wai kai dan mutane su zo su yi maka abin alheri su fidda ka, wanda kai ka san wannan wurin da kake zama a takura kake, iyayenka a ƴaƴanka a takura suke, almajiranka a takura suke, sun fito sun fidda ka, amma ka zo ba za ka gode masa ba, hasali har mummunan magana kake gaya musu. To lallai ya tabbatar da jakin jaki ne gaskiya. Dr. Idrisu ya tabbatar da jakin jaki ne gaskiya, don babu wanda za a mai aikin alkhairi ya zama ya buturce sai maƙiyin manzon Allah, sai tataccen baƙin jahili. Ya tabbata Idrisu tataccen baƙin jahili ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yace man sana'a ilaikumul ma'rufa fakafi'uhu, duk wanda ya aikata muku kyakkyawan abu ku saka mai da alkhairi. To amma ka duba gani can da kuke gani ga gwamnan Bauchi auren bacci gashi a zaune kuna kallo, nan ga Kabiru Gombe, nan ga Balalau.
Haka suka zo kuma wallahi yanzu ko Dr. Idris ya yadda ko bai yadda ba, ya ƙi neman taimakon annabi, ya nemi taimakon al'umman annabi. Al'umman annabi sun taimake shi, kuma irin wannan taimakon taimako ne na Allah. Gashi su suka fidda shi daga cikin bala'in da yake ciki. Kuma wannan bala'in iza asaba allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A ka'idan tauhidi in musiba ta same ka irin wannan, ba wanda zaka kira sai dai Allah. Allah shine zai fidda ka. To gashi kuma suka bi roƙon ba su suka fitar da shi al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin wannan bala'i. Maimakon ya gode musu sai ya koma yana zagin su. Bari sa muku a bidiyon ku tabbatar da lallai jaki jaki ne. Tabbas jakin dai hakikari jaki ne. Bari ku ji. Bari sa muku ku ji. Jakin dai jaki ne. Bari sa muku ku ji. Jakin dai jaki ne.
A yan yau ina kwana 40 ba ɗaya a kurkuku. 40 ba ɗaya a kurkuku. Daga wancan lokaci zuwa yanzu, zuwa yau da aka sako ni, wallahi da'awar wannan ta samu ɗaukakar da bata samu ba shekara 30 da ya wuce. Wa ya ci nasara? Mu. To me abun bakin cikin? Cewa wata ƙungiya shugabanninta za su taso, za su zo Bauchi jiya ko yau akan a yi maganan wai a sake ni. Da na ji haka sai na ce to a gaya wa wakili na, tunda ni ba a waje nake ba tun jiya ba kenan, ba na waje. Na gaya wa wakili na cewa a gaya musu ba na buƙatar su sa baki a kes ɗina, kuma in sun saka Allah ya isa. Kai tsaye kalma ɗaya. Alhamdulillah, na sanar da Dr. Ibrahim Disina, na sanar da Dr. As-Salafi, saboda an ce mun yayi rubutu. Haka ne, an ce mun yayi, na sanar da su. Wanda duk na sanar da su. Cewa ba na son wani ɗan ƙungiya ko malamin ƙungiya ya sa baki a kes ɗina. Me yasa ba na so? In ba ku manta ƙadiyan Fantami ba, me ya faru? Lokacin da aka yi ni DSS, ya zo ce zai beli na, na ce in belin ka ne in mutu a kurkuku a hannun DSS. Sai ce a'a, ba shi ne ya zo beli na ba, shi ma ɗan aika ne, ga wanda ya saka shi. Na ce to shi kenan. Amma duk da haka da wata matsala ta taso na ɗan zungure shi, sai almajiran suka ce ai shi ya fito da kai. Mutumin da ya je ya belin ka, ba ku ji ba lokacin da nake tilka ashartun kamila? Ai a tilka ashartun kamila ai ya shigo ciki. To yanzu ba na son a maimaita irin wannan. Kada bayan Allah ya ikonsa na fito wata ƙungiya ta je ta alfahari ta ce ai ina sukan ƙungiya, amma gashi da aka kama ni ai ban fito ba sai da yawun ƙungiya. Alhali ba zai yi da safe ka je kasuwa ka cire mun wando tsirara, da daddare kuma ka biyo ni gida ka ce za ka saka mun wando a ɗaki na ba. Wannan yana magana ne da masu ilimi ne. A yi mitin da ku farkon kama ni ku goyi baya, yanzu kuma ku ce kun zo, kun zo yin me? Kun zo yin me? Kuna jin ni ba ban san me nake ba, kuna jin ni ban da labarin abin da ke gudana a ban ƙasa ne? Ni ban sani ba. Ko da yake mun san ni abin da na ɗauka sun zo gayyata na Fintiri ne, gwamnan Adamawa shi ya gayyato su. Tunda shi ma an gayyato shi, ba zai yi kuma ya zo shi kaɗai ya bar malaman jiharsa ba, manya-manya na ƙasa, sai sa gayyato su. Ni ba da ni suka zo ba. Ba dan ni ba, a Fintiri ne ya gayyato su. Kuma shi Fintiri idan ya zo nan cewan dan na yaƙi shugabancin mace, wala ni ban yi dan shi ba, ban san shi ba, ban taɓa magana da shi ko a waya ba, ko wasiƙa, ban taɓa ganin sa a rayuwana ba, ni ban yi dan shi ba, na yi don musulunci ne. Don musulunci ya hana shugabancin mace, kai ko na kusa da shi ne ban taɓa waya ba. Dan haka ya zo Bauchi ce ya zo mun alfarma, an kama ni, maganin da ne akan yar takararsa Ina ne ai ya.
Yan uwa, kun ji wannan abin da Idris ya yi, kaucewa ne akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kaucewa ne akan ɗabi'un annabi. Kwata-kwata ya nuna Idrisu ba shi da ɗabi'ar annabi. Ɗabi'ar annabi shine al'afu indal maqdira. Lokacin da wani ya zalunce ka, kana da ikon ramawa ma sai ka gafarta mai. Ɗabi'ar Idrisu ta nuna yana da riƙo. Malami ana so ya zama mai afuwa. Ya zama mai afuwa. Walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi, da zaka zama mai kakkauran zuciya, mai fushi, mai kakkauran zuciya, lam faddu min hawlika, kowa zai barka. Dalilin da yasa wa'annan 'yan ƙungiya suka bar shi ya ɗanɗana kuɗarsa, saboda Idrisu ya haɗa siffan wannan ayan walau kunta fazzan galizal qalbi, ya kasance mutum ne mai fushi, sannan mutum ne mai kakkauran zuciya, sannan mutum ne mai riƙo, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, Allah yana son wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu afuwa ga mutane, shi ko bai da afuwa, in ka mai abu sai ya rama, yana da riko a cikin zuciyarsa. To kaga wannan siffan ba siffa bace ta mutanen kirki. Idrisu bai kamata ya zama ko da ɗalibin ilimi ba, ballantana ya zama malami mai bada tarbiyya. Domin shi malami yana koyar ma da al'umma ne halin manzon Allah. Malami yana koya ma al'umma ne haƙuri. Malami yana koya ma al'umma ne yadda za su zauna da al'umma lafiya. To amma yanzu cikin koyarwar Idrisu da yake koya wa almajiransa, duk wanda ya musu abu su kullace shi a cikin zuciya, duk wanda ya musu abu su yi gaba da shi. Yanzu ya kamata ka shiga cikin bala'i a ɗauke ka kai ka wurin DSS, mutum ya zo fidda kai ka ce baka so, in ban da riƙo ka riƙe wani abu a ranka dan kana jin tsoron kar a yi maka gori. Wanda ya yi maka gori, kai da aka ma gorin, gorin bai cuce ka ba, kansa ya cuta. Domin Allah yana cewa la tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi. Allah ya ce la tubdilu sadaqatukum, ya ku al'umma annabi Muhammadu, kada ku ɓata aikin alkhairinku, kada ku ɓata sadakokinku bil manni, da gori, wal aza, da cutarwa. Ashe kai dan an maka gori, gorin ba zai cutar da kai ba, shi wanda ya gorin shine gorin zai cuta. Wannan totally ya tabbatar da Idi Dutsen Tanshi ba mutumin kirki ba ne. In mutumin kirki ne, su Balalau wallahi gode masa ya kamata mi. Ko mu wanda muka tsaya tsayin daka sai da muka ga katin prison ɗin nan, ba wai don ba ma ƙaunar ka ba ne, ba mu ce kai ba musulmi ba ne, ba wai mun ce kai ba musulmi ba ne, ba kuma ba ma ƙaunar ka ba ne. A'a, ɗabi'unka ne muke so ka je gidan gyaran hali ko za ka gyara. To amma da yake wannan jami'ar da ka je kai karatu ta dasa maka baƙin guba, ta dasa maka baƙin guba, Idrisu, ka je gidan gyaran hali saboda rashin mutunci da rashin biyayya. Ajiyan da aka sake ka a huɗu baka, sai da ka ƙara taɓa Shehu Tijjani, sai da ka ƙara taɓa Shehu Ibrahim, sai da ka ƙara taɓa Sidi Abdulkadir Jilani. Wannan ya tabbatar da cewa man kana fi hazi a'ama wa huwa fil akhirati a'ama wa adalla sabila. Makaho a duniya, a lahira ma makaho zai tashi. Wannan makantan da Idrisu ke kai, to in yi wasa wallahi har lahira ma haka zai tashi taɓata. To saboda haka muna kira da gaggawa zuwa gare ka ya Idrisu, ka zauna da mutanenka lafiya. Cikin gidanka ka fara gyara tsakaninka da su Wahabiyawa ƴan uwanka. Ko ka ƙi ko ka so, wannan Kabiru Gombe mai gidanka ne, jagoranka ne. Domin ko ka ƙi ko ka so, wannan Balalau mai gidanka ne, jagoranka ne, kuma wallahi ka ci albarkacin su, kuma sun taimaka maka. In bacin su da ila yau mina haza kana can kana zaune. Kuma wannan da kake gani, gwamnan Bauchi, sarkin gwamnan Bauchi, Kauran Bauchi, dan yana da zuciya mai taushi ne. Wallahi da gwamnan garinmu ne El Rufa'i, Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, wallahi ba Balalau ba, ko Abubakar Gumi zai fito daga cikin kabari, cin mutuncin da kai mai, billahi allazi la ilaha illa in sun zo ko sauraron su ba zai yi ba. Wallahi sai ka ɗanɗana kuɗarka. Ka dawo ka zama mutumin kirki, ba ka da hankali ne Idrisu. Ka dawo ka zama mutumin kirki, ka zauna da Wahabiyawan lafiya. Mu tafiyarka da kai cikin prison ka zauna, wallahi addini har ya dan samu sauƙi.
Domin kai ne rikicin addini, kai ne hargitsin Najeriya, kai ne hargitsin Arewa. Kana zuwa zaka zo ka rinka tafka manya-manyan sabo, zaka zo ka rinka tafka manya-manyan rikicin addini. Zamanka da kai a ainihin cikin prison ɗin nan ya kawo wa duniya salama da zaman lafiya, domin babu wani tashin hankali na rena manzon Allah. Yanzu ka dawo ka fara dira akan Shehu Ibrahim, ka dira akan Shehu Tijjani, to wallahi sai dai ka mutu. Bayan shiganka cikin prison ni mai barota kusan mutum 16 na suka shiga ɗariƙar Shehu Tijjani a hannuna. Gashi kana korewa kuma jama'a suna shigowa. Wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadaratil barr rahim ilahuna, ila hadaratil barr rahim ilahuna. Saboda haka ƴan uwa, bari sanya muku wani bidiyo ma ku ji.
Baucin Alheri goma Adamawa, wanda ya zo don a samu a tattauna, kuma an tattauna akan abin da yake a kowa ya sani na shari'a tsakanin hukuma da Sheikh Idris, wanda abin ya ta'allaka akan abubuwa ne na addini da ya shafi addinin Islama da kuma dukkan musulman Najeriya, ba kawai na Bauchi ba. To mun tattauna kuma an ba da ra'ayoyi masu amfani, kuma bisa ilimi da fahimta na dukkan ɓangarori na Izala, na ɗariƙan Tijjaniya, na dukkan ɓangarori na alarammomi da kuma su jami'an tsaro. Insha Allah za a samu maslaha, kuma yanzu kowa ya san me ake ciki, ba kamar yadda ake kwararniya mutane ba su san me ake ciki ba, kuma magoya baya suna cikin damuwa.
To ƴan uwa, ku sani bakin Dutsen Tanshi Idi sai da ya samu taimakon 'yan Tijjaniya domin aka sake shi. Domin a wurin sai da 'yan Tijjaniya suka sa hannu suka yadda a sake shi tukunna aka sake shi. Domin wannan neman taimakon a sake shi din ma har da 'yan Tijjaniya, ai kun ji daga bakin Ƙauran Bauchi. Wannan maganar da kuke ji kuna kallon shi da sifika, gwamnan Bauchi ne yake faɗa. 'Yan ɗariƙan Tijjaniya sun je, sannan shugaban Wahabiyawa sun je, sai da 'yan ɗariƙa suka taimaka wa Idris sannan Idris ya fito. Ɗariƙan ma ta Tijjaniya ya samu taimakon almajiran Shehu Tijjani tukunna ya fito. Da sun ce ba su yadda ba zuwan da aka yi ba za a sake shi ba. To saboda haka kai da baka neman taimakon Inyasi, baka neman taimakon Tijjani, yanzu gashi ka samu taimakon almajiran Shehu Tijjani. Idrisu, me yasa baka da biyayya ne? Wannan gwamnan naka fa annabi, in dai kana bin koyarwar annabi, ai annabi ce ya wa inistumila alaikum abdun habashi alaikum bisam'i wa ta'a. Annabi ya ce ko da bawa aka kawo maka wanda ba ɗan ɗa ba ne, bawa ya zama shine shugabanka, annabi ya ce alaikum bisam'i wa ta'a, ku ji abin da ya baku umarni kuma ku yi biyayya. Gwamnan Bauchi bawa ne, ɗa ne, kuma shugabanka ne, wajibi ne kuma ainihin ka mai biyayya. Amma ka ci mutuncin shi, ka zage shi, ka ci mutuncin kowa, har malaman naka ma baka ƙyale ba. Malamanka, a ina ka samu wannan ɗabi'ar? Eh, Idris, a ina ka samu wannan karatun? Wannan karatun naka a ina ka samo shi, cin mutuncin malamai? Eh, yanzu ƴan uwa, bari in sanya muku wani bidiyo ku gani. Dan Allah, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da Idrisu yayi a wannan bidiyo ya dace? Bari in sanya muku ku gani. Ina so da kanku ku yi ainihin hukunci. Ai shi malami abin da ake so daga gare shi, musamman ma shi da yake kiran kanshi jagora, shi ne idan musamman ma wannan mutumin idan kana da kusanci da shi, me ya kamata ka yi mai? Kira shi sai ka yi mai nasiha, wane abu kaza da ka aikata wannan abin gaskiya babu kyau, bai kamata ba, haka da kai ba daidai ba ne. Wannan shine koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma Idrisu shi koyarwarsa zama yake yi ya jira da ka aikata mummunan abu sai ya zo ya ɓata ka, ya ci mutuncin ka, ya ci.
To dan an fito da shi, me laifin? Ka zo kana buga ƙwallo kuma an ɗauki hotonka, kuma ka san za a ɗauka, kuma a wurin ka baka ce hoto haramun ba ne, an zo ana aibanta ka, ana ce Maradona, wa ya jawo? Kai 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 kai, ai ka san ana ɗaukan ka, me yasa baka hana ba? Kai kai ne, sunnan ku ne aka fito da ita, sunnan ku ce. Kuma wallahi in ba ku dawo kan gaskiya ba, wala asirin ku ya dinga tonuwa kenan. Sai ba ana da haushin izala, ubanka kai makareci ne. To
yan uwa, yanzu abin da shi Idrisu ya yi ya kamata, wannan fa mai gidansa ne, shugabansa ne, albarkacin shi Idrisu ya ci, albarkacin shi ya ci aka sake shi, da kuma albarkacin 'yan Tijjaniya. Yanzu dai kunnen ku ya ji, wanda suka tsaya aka saki Idrisu Wahabiyawa ne tare daga manyan 'yan Tijjaniya, suka je suka roƙa mai alfarma. Allahu akbar, Shehu Tijjani mai almajiri, mutanen kirki. Da kunnen ku kun ji. Saboda haka duk wani manafiki da ya ƙara ce muku wai kawai 'yan uwan shi ne Wahabiyawa suka fitar da shi, ku ce ƙarya ne. Duk wani masoyin manzon Allah ya rubuta a Facebook ɗin shi cewa wanda Idris ya ci alfarma suka fitar da shi akwai 'yan Tijjaniya a ciki, amma da yake makiyin Allah ne, da ya zo bai faɗa cewa har da 'yan Tijjaniya suka fidda shi ba, suka je suka tsaya suka roƙa mai aka fidda shi ba. Gashi da kunnen ku kun ji, shi gwamnan ya faɗa har da 'yan Tijjaniya. Na san kuma wannan zai musu baƙin ciki. Ka tabbatar da mu almajirin Shehu Tijjani ma'abota son zaman lafiya ne. Da aka fidda kama har da 'yan Tijjaniya aka je aka roƙan maka alfarma, almajiran Shehu Tijjanin da kake zagi. Amma tukuicin da ya dawo, kun ga ya bi ta kan shi gwamnan, sannan ya bi ta kan Kabiru Gombe, ya bi ta kan Balalau, sannan ya bi ta kan akwai wasu malamai su ma daga Yola, sannan akwai waɗansu. Saboda tsabagen rashin godiyan Allah, Idrisu da ya zo ya keɓance waɗansu ya ta musu godiya, amma waɗanda suka je suka fidda shi bai musu godiya ba kwata-kwata, bai musu godiya ba. Kuma in za ku yi adalci akan kadiyar shi, cikinsu babu wanda bai magana ba. Hatta Kabiru Gombe Haruna Facaniya ya yi magana akan kadiyar ainihin Idris Jakin Bauchi, ya yi magana. Amma da ya fito saboda halin shi ne, ka duba ka gani yadda ya zo ya ci mutuncin kowa, bai ganin girman kowa, ya zagi kowa. Saboda haka muna kira gare ka ya kai karan Bauchi, wallahi tallahi kana can cikin prison, muna nan muna bin ka da raddi, ka fito ma ko ba za mu ƙyale ka ba. Amma idan ka zama mutumin kirki, yanzu ba ga malamai da yawa ba, ba su taɓa ba na Wahabiyawa ne, ina ruwanmu da su? Kuna ji muna ma Isa Aliyu Pantami raddi? Kuna ji muna yi mai? Bai taɓa mu ba, ba za mu mai ba. Eh, ga manya-manyan malaman ku na Izala, kuna ji muna yi ma Daurawa raddi? Bai taɓa mu ba. Lakum dinukum waliya din, riƙe addinin ka riƙe nawa, laka aqidatuka walana aqaiduna, ka riƙe aqidar ka, mu ma aqidan mu namu ne. Ba su taɓa mu ba, ba mu taɓa su ba. Ko a nan garin namu akwai babban malamin salafiya da ake kiran shi Algarkawi. Algarkawi duk wani basalafe da ka sani, wallahi tallahi a nan eri kai a Najeriya ma ina ganin babu kamar wannan Algarkawin. Saboda ko Muhammad Yusuf lokacin da ya zo nan garin, gidan shi ya sauka. Muhammad Yusuf gidan shi ya sauka, saboda a unguwarmu Muhammad Yusuf ya zo yi wa'azi a ‘'yan Lilo. Ɗan salafiya ne sosai, amma ba kwa jin muna taɓa shi. Saboda me? Baya fitowa ya taɓa mu. Ko da zai taɓa mu wataƙila sai dai a gaban ɗaliban shi, amma babu wani karatu da ke fitowa da yake taɓa mu. Duk da kwanaki ko kuma shekarun baya yana ganin ya fara tara almajirai, zai ja da bai ɓaro ta a garin Kaduna. Ya ce wai duk inda akwai ɗaliban shi guda biyar a layi, kar su bari a yi maulidi. To sai da muka tashi muka shirya, duk yawan ɗaliban shi, yana ɗalibai fiye da 10,000 a lokacin. Amma wannan abin da ya furta da yayana babban shehi na Shehu Salihu Barota, wallahi haka muka tashi har ƙofar gidan shi muka yi rali, muka je muka yi maulidi, kuma babu yadda ya da mu. Ai Idrisu da kake cewa wai kar wai in an zo layin ka zaka hana ai maulidi, dan ba a Kaduna kake ba. Mu Kaduna ba a mana haka ai. Hatta Kano da ake ganin Kano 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 suna ta tara, wallahi ana ganin akwai jan wuyoyi a Kano, wallahi ba jan wuyoyi a Kano, wallahi babu. Wallahi akan ma'aiki ka zo Kaduna ka gani. Eh, da kake cewa a zo a yi maulidi a layin ka zaka hana, to wanda ya fi ka aƙida, wallahi na san ko kwatan kwatan kai almajirin Algarkawi ne. Muna da Malam Ahmad Algarkawi a nan garin Kaduna, ya ma fi ka almajirai.
Malamin da duk garin Kaduna babu wani masallaci da ya kai girman nashi, ba wani asibiti da ya kai girman nashi. Eh, jama'a kuwa almajirai ba a magana. Aƙida, zafin aƙida ya fi ka Algarkawi. Saboda kai ɗalibanka naga ba sa ɗangala wando har sama. Eh, to amma wallahi sai da muka je har ƙofar gidan shi da ya magana akan maulidi zai hana maulidi, muka je har ƙofar gidan shi aka je aka yi maulidi. Kuma hakan nan ya je haƙura yi ƙiƙyale. Eh, tunda kai baka kai makamin da zaka ce in kana da ɗalibai guda kaza a layi kasu bari a yi maulidi ba, ya akai? Sun yi sun kasa, ballantana kai. Wallahi ballantana kai jakin Bauchi. Saboda haka ka zama mutumin kirki Idrisu, mu ina maka nasiha ne mai barota. Yau babin nasiha, ka zama mutumin kirki, ka zauna da kowa lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wa innimru umshata maka wa ayyaraka bi amrin laysa fika, sai ce falatu ayyiruhu bi amrin huwa fihi wa da'ahu yakunu wa baluhu alaihi wa ajruhu laka, sai ce wala tasubbanna ahadan. Annabi ya ce wa inumru umshata maka, idan wani mutum ya zage ka, wa ayyaraka ya aibata ka, bi amrin laysa fika, da wani al'amari da baka yi, annabi ce fala tu'ayyiru, kai kar ka aibata shi, bi amrin huwa fihi, da abin da yake yi ko da kaga yana yi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa da'ahu, ka ƙyale shi, yakunu wa balu alai, bala'in sa zai kasance a kansa, wa ajruhu laka, za a ɗebo ladan shi a ɗaura maka. Sai annabi ce wala tasubbanna ahadan, kar ka zagi kowa. Yanzu kai Idris, yaran nan da suke gaban ka da wannan haukar da kake koya musu, ka sa musu ahalari mana, yadda za su yi alola, yadda za su yi sallah, yadda za su yi tsarki, ka sa musu littafin ahalari mana, ka koya musu ibada Idrisu. Amma sai ka riƙa koya ma yara ƙiyayya da gaba da faɗa. Yanzu ya ɗalibanka me amfanin ka nuna musu abin alherin? Yanzu duk wani mai son ka zai gode masu Kabiru Gombe domin su suka fito da kai, to kuma ka nuna abin da suka yi aikin banza ne, baka ɗau tura ma almajiran ka kiyayyen suka Kabiru Gombe ba. Su Balalau da suka tsaya suka fidda kai, duk da mu ba a ta mu yan ɗariƙa wadda mu ma sai da yan uwanmu suka je suka sa hannu tukunna aka fidda ka. A'a, to ka gode mana haka mana, in baka gode ma namu baka gode mana haka mana. Yanzu a cikin da'awarka baka koya ma ɗalibanka ƙiyayya wasu daga cikin yan uwanka wahabiyawa ba? Eh, yanzu Baffa Hotoro wani irin zagi ne bai maka ba, wani irin cin mutunci ya hayya ce kana taɓin ƙwaƙwalwa. Amma sanda aka taɓa ka, duk wannan zage-zagen da cin mutunci da ya maka haka ya aje a gefe, ya zo kuma kuka yi maja, kuka haɗe tare da shi, kuka haɗe, kuma ya zo mazauninka ya zauna. Kuka ci mutuncin mutane, kuka zage su. Saboda haka wallahi muna kira zuwa gare ka Dr. Idrisu, mu ba burin mu ai ta kama ka ana kulle ka ba, wallahi mu burin mu ka zama mutumin kirki, ka zauna da kowa lafiya, ka koya wa mutane addinin ka da ka yadda da shi, amma ka daina zagin iyayenmu. Jiya da ka fito sai da ka zage Shehu Tijjani, jiya nan sai da ka zage Shehu Ibrahim. Baka neman Tijjani dan wace ka nema taimakon shi. To ta yaya kai kana da bakin faɗa, mu ba da bakin bayar maka? Ya ke hukuma, ya kamata ki sani. Yanzu tsawon lokaci ina ganin tun da ya shiga prison ɗin nan kwana 40, ina ganin bai fi so ɗaya ko so biyu ne karatu akan shi ba. Amma da ku sani mai ɓaro ta kullun sai na fito da karatu akan Idrisu kullun, saboda yawan yanda yake yin karatu na cin mutuncin iyayenmu da kakanninmu da shehunanmu. Amma ba za mu ƙyale ba fa, ko yanzu da ka fito ka sani ni ba zan ƙyale ba, saboda yadda kake ji da zafin kai dan Najeriya ne kai, mu ma 'yan Najeriya ne. Yadda kake ji da zafin kan kayi karatu, ƙarya ne ka ce ba za a buɗe mu karanta ba. Ƙaryanka, ka sani za a buɗe, za mu karanta kuma za mu fassara. In kana tunanin kai za a buɗe, ballantana akwai abubuwan da in mun buɗe maka ma wallahi ba za ka iya karantawa ba. Wannan daktan naka na cuwa-cuwa ne. Wallahi akwai littattafan da dama in zan buɗe ma Dr. Idris, wallahi wallahi ba zai iya karanta su ba, ba zai iya fassara su ba. Wallahi suna da yawa, suna da yawa littattafan da in na buɗe na ce ina buƙatar fassarar layi ɗaya, wallahi ba zai iya ba. Suna nan da yawa, saboda babu wanda bai san mustawanka ba. Mustawanka a karatu fa surutu, baki ma bai gama zama a bakin Idris ba, ku lura da kyau. Balantana kuma Alƙur'ani, wannan alaran sai yana ɗan tatta da shi a Ƙur'ani. Ƙur'ani, mutumin da bai iya Ƙur'ani ba. Eh, kaji Idris ya zo na yana ba da zallan karatu, kai ko raddi zai yi ba ka ganin ya ɗauko littafi irin yadda mu muke yi, ya yi karatu na minti 30 bai ƙaƙƙauta ba, wallahi bai iyawa. Ya buɗe littafi ya ta karantawa, yana bayani, yana karanta baƙin kamar yadda muke karanta littattafai ba wasali.
Ka'idan nahawun da muka yi, karatun nahawun da muka yi shi ke bamu wasalin da muke ba littafi, Idrisu ba zai iya ba. To ina malami anan? Eh, to ai kai ne ma rikicin addinin. In ka zo ka zauna cikin al'umma baka da aiki illa kawo rikicin addini, Idrisu. Da saboda haka ƴan uwa ku sani, wannan bawan Allah wallahi babu abin da ya tanada illa tashin hankali da rigima da rikici da cin mutunci da wulaƙanta al'umma. Shine abin da wannan Idi Dutsen Tanshi a yake ainihin kai ko da yaushe. Da saboda haka lallai ilalla muna kira ga Idrisu ka gyaru, ka zama mutumin kirki. Yawa wannan abin da kake nuna kaman kai kana kan tauhidi, to wawaye ne a gabanka da yara ƙananan da ka tara. Idan ka lura duk wannan musibar da ka shiga, babu wani fa mutum wanda ya kai shekara 40 dattijo da yake zuwa ya tsaya a kanka. Babu. A ga wannan dattijo ne zai zo tsaya a kanka, babu. Sai dai ƙananan yara. Saboda mai hankali ba zai zo tsaya a cikin damuwarka ba. Dalili, saboda babu hankali a ciki, babu ilimi, babu kuma tarbiyya. Babu ko ɗaya a ciki. Ba hankali, babu ilimi, babu tarbiyya. Bari in ƙara maimaita muku, ƙara tabbatar da cewa Tijjanawa har da su suka je suka fitar da Dr. Idris a cikin wannan ƙangi na masifa da yake ciki. Bari in ƙara tabbatar muku da haka.
Baucin Alheri Gwamna Adamawa, wanda ya zo don a samu a tattauna, kuma an tattauna akan abin da yake kowa ya sani na shari'a tsakanin hukuma da Sheikh Idris, wanda abin ya ta'allaka akan abubuwa ne na addini da ya shafi addinin Islama da kuma dukkan musulman Najeriya, ba kawai na Bauchi ba. To mun tattauna kuma an ba da ra'ayoyi masu amfani, kuma bisa ilimi da fahimta na dukkan ɓangarori na Izala, na ɗariƙan Tijjaniya, na dukkan ɓangarori na alarammomi da kuma su jami'an tsaro. Insha
Kun ji wanda suka je domin a fitar da Idris har da 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Allahu Akbar. Shehu Tijjani mai jama'a masu sauƙin kai, masu haƙuri. Har da 'yan ɗariƙar Tijjaniya wanda suka je wajen suka nema a taimaka a fitar da Idrisu. Idrisu ya ci albarkacin 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Idris ya ci albarkacin 'yan ɗariƙar Tijjaniya, domin har da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, gashi dai gwamnan Bauchi yake faɗa da bakinsa. Har da 'yan ɗariƙar Tijjaniya suka je suka ba gwamna haƙuri, suka lallashe gwamna, tukunna Idris ya samu ya fito. Yana fitowa kuma duka ya bi ta kansu, ya bi ta kan 'yan ɗariƙan, ya bi ta kan gwamna, sannan kuma ya bi ta kan wahabiyawan 'yan uwansa. Ya bi ta kan wahabiyawan.
Labari ya ishe ne cewa wata ƙungiya shugabanninta za su taso, za su zo Bauchi jiya ko yau akan a yi maganan wai a sake ne. Da na ji haka sai na ce to a gaya wa wakili na, tunda ni ba a waje nake ba tun jiya ba kenan, ba na waje. Na gaya wakili na cewa a gaya musu ba na buƙatar su sa baki a kes ɗina, kuma in sun saka Allah ya isa. Kai tsaye kalma ɗaya. Alhamdulillah, na sanar da Dr. Ibrahim Disina, na sanar da Dr. As-Salafi, saboda an ce mun yayi rubutu, haka ne an ce mun yayi, na sanar da su. Wannan duk na sanar da su. Cewa ba na son wani ɗan ƙungiya ko malamin ƙungiya ya sa baki a kes ɗina. Me yasa ba na so? In ba ku manta ƙadiyan Fantami ba, me ya faru? Lokacin da aka yi ni DSS, ya zo ce zai beli na, na ce in belin ka ne in mutu a kurkuku a hannun DSS. Sai ce a'a, Ba shi ne zo beli na ba, shi ma ɗan aika ne, ga wanda ya saka shi. Na ce to shi kenan. Amma duk da haka da wata maza ta taso na ɗan zungure shi, sai almajiran suka ce ai shi ya fito da kai. Mutumin da ya je ya belinka, ba ku ji ba lokacin da nake tilka ashartun kamila? Ai a tilka ashartun kamila ai ya shigo ciki. To yanzu ba na son a maimaita irin wannan. Kada bayan Allah ya ikonsa na fito wata ƙungiya ta je ta alfahari ta ce ai ina sukan ƙungiya, amma gashi da aka kama ni ai ban fito ba sai da yawun ƙungiya. Alhali ba zai yi da safe ka je kasuwa ka cire mun wando tsirara, da daddare kuma ka biyo ni gida ka ce za ka saka mun wando a ɗaki na ba. Wannan yana magana ne da masu ilimi. Ne. A yi mitin da ku farkon kama ni ku goyi baya, yanzu kuma ku ce kun zo, kun zo yin me? Kun zo yin me? Kuna jin ni ba ban san me nake kuna jin ni ban da labarin abin da ke gudana a ban ƙasa ne? Ni ban sani ba. Ko da yake mun san ni abin da na ɗauka. Zo gayyata na Fintiri ne, gwamnan Adamawa shi ya gayyato su, tunda shi ma an gayyato.
To, kun ga ashe shi addini shi yana gina shi ne akan labari, ana bashi labari, wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce. Yan uwan shi ma bashi da kyakkyawan alaka. Ai man sana ilaikum al-ma'ruf fa kafi'u. Annabi ya ce wanda ya muku kyakkyawan abu ku saka mai. Suka biyar gobe so sun fitar da kai da haɗin gwiwa yan ɗariƙa, kamata in ka fito sai ka ce ka gode ma ƙungiyar Izala, yan uwanka ne, ka sanan ka gode ma ƙungiyar ɗariƙa da suka roƙa maka alfarma wajen gwamnan Bauchi ya duba alfarmansu. An ƙi cin kare, an ƙi cin biri, an ci dila. Ka ce baka neman taimakon annabi, gashi ka samu taimakon al'umman annabi. Ka samu taimakon al'umman annabi. Saboda haka ƴan uwa, wannan Idrisu kenan a cikin halin da ya kasance, sai kuma mu sa idanu mu gani, kunnenmu da idanunmu yana nan tare da kai Idrisu. Tari kai wallahi tallahi yana zuwa mana. Duk abin da kai muna zaune, duk da ba bibiyan shafin naka muke ba, amma ana tura mana. Duk maganar da zaka yi za a tura mana, kuma wallahi in dai ta taɓa janibin annabi ko za ta taɓa janibin shehunanmu, wallahi ba za mu ƙyale ba. Saboda haka ƴan uwa za mu dakata a nan, ba karatu za mu mai tsawo ba. Allah ya datar da mu bin sunna annabi Muhammadu, Allah ya ƙara nisanta mu daga aƙidar wahabiyanci da wahabiyawa da wannan baƙar aƙida ta Idrisu Dutsen Tanshi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota kenan aka saurara a yayin da yake bayani akan irin butulcin Dr. Idris Dutsen Tanshi sakamakon taimaka masa da shugabannin Izala suka yi suka sa aka fito da shi, amma duk da haka gashi irin butulcin da ya yi musu. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da tare da wayar da mutane kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.